Na san dai masu sauraro sun san halin da ake ciki dangane da kamun kazar kuku, haɗi da ɗaurin butar malam da hukumar EFCC ta yi wa tsohon ministan shari'a na ƙasar nan Abubakar Malami Sa'an. Ana dai tuhumar Abubakar Malami da laifuka da suka shafi cin hanci da rashawa da kuma ɗaukar nauyin ta'addanci. A jiya ne dai EFCC ta sake damƙe Malami, inda kuma ta kulle shi bayan da ya gaza cika sharuɗan beli. Hukumar tana bincike ne akan ƙididdigan laifuka guda 18 da suka haɗa da damfara da cin zarafin ofis da kuma ɗaukar nauyin ta'addanci a ƙasar nan. Har ma da zarge-zarge da suke da alaƙa da yin saɓata juyarta da kuɗaɗen da ake zargin an sata daga ƙasar nan an kai su ƙasashen waje kuma daga baya aka da su. Hakanan ma hukumar ta EFCC tana ci gaba da bincike kan wasu asusun banki guda 46 da ake zargi suna da alaƙa da Malami. Ko da yake malamin ya musanta dukkanin tuhume-tuhumen, ya ce babu gaskiya, har ma yana cewa ƙirƙirar su kawai aka yi, ya kuma bayyana da cewa siyasa ce tsantsa ake yi a kansa. Idan mai sauraro bai mance ba, a shekarun baya kaɗan zamanin lurayen malamin na kan dawo, an kama wasu 'yan kasuwar canji ta Wafa da ake zargin suna yi wa wasu da ake zargin 'yan Boko Haram ne canjin kuɗaɗen waje. Haka aka yi ta zagarabtu wajen samun belin su, abin ya gagara, kuma malamin ne mai gabatar da ƙara. Har ma mun zanta da mai magana da yawunsa a wancan lokaci, Dr. Umar Jibril Lagwandu, kan haƙƙin waɗannan bayan Allah da aka tsare shekara da shekaru kuma ƙarƙashin tuhumar shi Malami, tunda shi ne ministan shari'a, amma babu gamsasshiyar amsa. Wannan yasa wannan karan ma na sake tuntuɓar shi Dr. Gwandu don jin ko me zai ce kan wannan zargi da ake wa tsohon ministan, amma har na gama haɗa wannan shiri bai samu sukunin ɗaga wayar da na buga masa ba. To Allah ya kyauta. To a yayin da Malami ya hantse a komar hukumar EFCC saboda zargin laifuka 18, ita ma tsohuwar ministan sufurin jiragen saman ƙasar nan Stella Oduah ta gurfana a gaban babbar kotun tarayya da ke Abuja bisa zarginta da wawashe kuɗin talakawa da suka kai naira biliyan 2.400. An dai gurfanar da Stella tare da wata mai suna Gloria Odita. Ana kuma zargin su ne da aikata laifuka guda biyar da suka shafi zamba da karɓar kuɗi ta hanyar zuƙala ƙarya da kuma zamba cikin aminci. Sai dai alƙalin kotun Justice Hamza Ma'azu ya bayar da belin Stella tare da abokiyar birnin nata Gloria. Ya kuma ce su ajiye takardunsu na tafiye-tafiye, sannan za su sanar da kotun a duk lokacin da suke son yin balaguro zuwa ƙasashen ƙetare. An kuma ɗage shari'arsu zuwa ranar 12 ga watan Fabrairun sabuwar shekara.